أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا وانصرنا بمحمدنا النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وذريته وإخوانه وأولاده وأولاد أولاده وأوليائه وأصفيائه وانصرنا به والتابعه والتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da amincin Allah su tabbata ga Annabi alaihi salatu wassalam. Bayan haka, ‘yan uwa, muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala a bisa kyautarsa da ni'imarsa da rahamarsa da ya yi mana, da ya ba mu Annabi alaihi salatu wassalam. Wannan ba ƙaramar kyauta ba ce ba. Mu al'ummar Annabi alaihi salatu wassalam, ba abin da ya fi dacewa da mu irin mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, saboda idan muka yi duba da la'akari, a baya akwai annabawan da sun roƙi Ubangiji ma ya yo su a cikin al'ummar manzan Allah, ba ma a matsayin annabawa ba, a'a, su zo a farar hula suna a matsayin ‘yan al'ummar Annabi, saboda girma da daraja da falala da Allah ya wa al'ummar manzan Allah. To ba don kowa Allah ya mana ba, ba saboda kowa Allah ya mana ba, Allah ya mana wannan baiwa da falala da daraja da girma da martaba saboda Annabi alaihi salatu wassalam. Kasancewar manzan Allah a cikinmu, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana kuntum khairu ummatin, mu ne mafiya alkhairin duk wata al'umma. To wannan ba abin da za mu ce wa Allah subhanahu wa ta'ala sai dai mu ce Allah mun gode ma wannan annabi, Allah ka ƙara masa girma, ka ƙara masa daraja, ka ƙara masa wasila, ka ƙara masa fadila fil jannati. Mu kuma Allah ka jarrabe mu da ƙaunar manzan Allah ta haƙiƙa ba ta da'awa ba. Allah ka sa in an gan mu a tuna da manzan Allah alaihi salatu wassalam. To kamar yadda ‘yan uwa suka sani, a yau a wannan zama namu in Allah yadda za mu yi tarihin Annabi alaihi salatu wassalam, ma'ana tarihin aiko annabi. Annabi alaihi salatu wassalam mun sani a shari'ance Allah subhanahu wata'ala ya aiko shi, amma a haƙiƙa tun ba duniya annabi yake annabi, kuma Allah subhanahu wata'ala bai ƙagi wani annabi mai girma da daraja kamar Annabi Muhammadu ba, alaihi salatu wassalam. Annabi alaihi salatu wassalam shi shi kaɗai ne a siffarsa, shi kaɗai ne a zatinsa, shi kaɗai ne a surarsa, shi kaɗai ne a sunansa, shi kaɗai ne a aikinsa, a komai Annabi alaihi salatu wassalam shi shi kaɗai ne. Shi yasa ma Allah subhanahu wata'ala da ya tashi aiko annabi sai ya aiko shi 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 kaɗai, saɓanin sauran annabawa. Duk annabin da ka ɗauka ya yi zamani da wani annabin. Misali, kamar Annabi Sulaiman, a zamaninsa akwai annabawa, don annabawan da suke fadar Annabi Sulaiman sun kai kimanin annabi ɗaya guda 30,000. Kamar Annabi Zakariya ya yi zamani da ɗansa Annabi Yahaya, kamar Annabi Musa ya yi zamani da Annabi Shu'aiba, kamar Annabi Ibrahim ya yi zamani da Annabi Lutu. To haka misali duk annabawan da ka ɗauka akwai waɗanda suka yi zamani da su, amma shi manzon Allah, Allah subhanahu wata'ala sai ce shi shi kaɗai ne yake so ya musuluntar da duniya baki ɗaya, saƙon la ilaha illallah ya ishe gabas, ya kai yamma, ya kai kudu, ya kai arewa, mutum, aljan, dabba, kowa Saƙon la ilaha illallahu ya isar masa. To Annabi alaihi salatu wassalam ya isar da saƙon Allah. Idan muka yi duba, Allah subhanahu wata'ala ya aiko annabawa duniyan nan, annabi ɗai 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 ɗai, annabi 124,000 Allah subhanahu wata'ala ya aiko su wannan duniya. Kuma kowane annabi yana kira ne zuwa kalmar la ilaha illallah, a kaɗaita Allah shi shi kaɗai, a tsarkake Allah, kada a haɗa Allah da waninsa. Wanda ta sa Allah subhanahu wata'ala, kaɗan daga cikin annabawan da Allah ya aiko, Allah subhanahu wata'ala bayan 124,000, Allah subhanahu wata'ala sai ya ware guda 313 a su ne manzanni. Bayan 313, Allah subhanahu wata'ala sai ya ƙara tacewa, ya tankaɗe, ya rere. Allah subhanahu wata'ala sai ya fitar da guda 25 wanda Allah ya sa su a cikin littafin manzon Allah Alƙur'ani kenan. A cikin 25 Allah subhanahu wata'ala ya ƙara tankaɗewa, ya rere, Allah sai ya fitar da guda biyar, su ne ulul azmi minar rusuli. Akwai Annabi Ibrahim, akwai Annabi Musa, akwai Annabi Nuhu, akwai Annabi Isa, sai cikamakinsu shugabansu shine Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. To kamar yadda na faɗa, Allah ya aiko annabawa da yawa. Annabin farko wanda Allah ya fara aikowa shine Annabi Adam. Bayan Annabi Adam akwai Annabi Shisu, akwai Annabi Idris, akwai Annabi Nuhu, akwai Annabi Samu. Daga cikinsu akwai Annabi Ibrahim, akwai Annabi Ishaqa, akwai Annabi Yaquba, akwai Annabi Yusufa, akwai Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, akwai Annabi Ismail, akwai Annabi Zakariya, akwai Annabi Yahaya, akwai Annabi Dawuda, akwai Annabi Sulaiman, akwai Annabi Musa, akwai ɗansa Mansha bin Musa, ga Annabi Shu'aiba, ga Annabi Bardaminu, ga Annabi Suhununu, ga Annabi Jarjisu, ga Annabi Lugu, ga Annabi Muhammad Tasar, ga annabawa nan Allah ya aiko su, irin su Annabi Isa, irin su Annabi Daniyala, irin su Annabi Shusha, irin su Annabi. A taƙaice dai annabawan nan dai suna da yawa, ga sunan ratata. Allah subhanahu ta'ala ya aiko su. Allah ke so a wanke duniya, a tsarkake ta, a dawo ana faɗar kalmar la ilaha illallah. Bayan Allah ya aiko Annabi Isa, shine annabin ƙarshe wanda daga shi sai manzan Allah a risala. Annabi alaihi salatu wassalam shine shugabansu, jagoransu, kuma shine wanda Allah subhanahu ta'ala ya ɗaukaka shi a cikin annabawan nan baki ɗaya. To Annabi alaihi salatu wassalam, Allah subhanahu ta'ala ya aiko shi wannan duniya lokacin da duniya take kurma, take bebiya, take jahila, take da ƙiƙiya. Allah subhanahu ta'ala a wannan lokacin duk duniya babu mai cewa la ilaha illallah, kowa ka gani ɗan ƙaramin mushriki ne, akwai wanda yake bautawa ba Allah ba. Sai Allah ya so a wanke duniyar, a tsarkake ta, a kaɗaita Allah. Allah subhanahu ta'ala sai ake aiko Annabi alaihi salatu wassalam. To idan muka yi waiwayen baya, lokacin da Allah subhanahu ta'ala ya halicci garin Maka, mun sani garin Maka a nan ne aka aiko Annabi alaihi salatu wassalam. Shi yasa manzon Allah yake cewa ya samu mutanen Makka kamar dabbobin daji, saboda ba su da annabi, ba su da littafi. Allah bai taɓa aiko annabi cikin garin Maka ba. Allah ce je kai wa mutanen Makka wa'azi. A'a, ba a taɓa haifar annabi a cikin ƙwaryar Maka ba. Allah bai taɓa saukar da littafi cikin garin Maka ba, wanda ta sa mutanen Makka suke dabbobi, suke jahilai, ba su da annabi, ba su da littafi. Annabi ɗaya ne tak ɗan cikin garin Maka, shine Annabi Muhammad alaihi salatu wasalam. Lokacin da manzon Allah ya kai kimanin shekara 35 a rayuwarsa, shi manzon Allah, mutanen Makka sun sake gina Ka'aba, ma'ana an sake sabunta ginin Ka'aba. Lokacin da za a sake sabunta ginin Ka'aba, mutanen Makka suka ce ya kamata Ka'aba a sake mata sabon gini, saboda a ta cikinta ruwa yana zuba, ga kaza ga kaza. Sai wasu daga cikin mutanen Makka suka ce a'a, Ka'aban nan kada a taɓa ta, kada a rushe ta. Shin ba ku da labarin Abrahata lokacin da ya zo zai rukuje Ka'aba, ya Allah ya da su? Wa arsala alaihim tsairal ababil. Allah subhanahu wataala Ai ya aiko musu da wasu rundunar mala'iku, Allah ya fatattaka waɗannan mutane, Allah ya halakar da su. Kuna so mu ma kamar yadda Allah ya halakar da waɗancan mutanen, mu ma Allah ya halakar da mu, Ubangijin Ka'aba kenan? Don haka kar a sabunta. Sai wasu suka ce, a'a, ai shi Abrahata ya zo ne da zummar izgilanci, yana so ya ci mutuncin wannan ɗaki, shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya yi masa wannan, shi ma Allah ya halakar da shi. To don haka da niyyarsa da niyyarmu an samu bambanci, mu dan gyara zami, shi kuma ya zo ne domin ya halakar da wannan Ka'aba, ya ruguje ta, wanda ta sa aka sake sabunta ginin Ka'aba. Bayan an gina Ka'aba, akwai dutsen Hajarul Aswad. Dutsen Hajarul Aswad an ɗauke shi daga gefe an ajiye shi, to sai ake so za a ɗauke shi a mai da shi gurbinsa. Da yake shi dutsen Hajarul Aswad, duk wanda ya je aikin hajji, har in dai Allah ya karɓi aikin hajjinka, wannan dutse na Hajarul Aswad ranar alƙiyama zai ba da shaidarka a gaban Allah cewar ka zo ka ziyarci wannan ɗaki na Allah. To a taƙaice sai aka sami saɓani, ƙabilu guda huɗu sai suka fito. Wannan ƙabila ta ce ni ce na fi cancanta da na ɗauki dutsen Hajar Aswad na mai da shi gurbinsa. Sai wannan ƙabila ta fito ta ce ai ita ce ta fi cancanta. Wannan ƙabila ta fito, wannan ƙabila ta fito, sai da ƙabilu guda huɗu suka zo, sai aka samu saɓani, abun ma ya so ya haifar da rikici. Sai aka ce to maimakon a zo a samu rikici, me zai hana duk wanda ya fito ta waccan ƙofar, wanda ya biyo ta wannan hanyar, kowane ne, har inda ya zama da shi ne farkon wanda ya fara biyo wannan hanyar, a bashi ya yi hukunci. Wanda ta sa mutanen Makka suka ce sun yadda da wannan shawara. Annabi alaihi salatu wassalam yana gida a kwance, sai wani hatafi ya zo ya ce, ya ɗan Abdullahi, ga mutanen Makka can suna husuma akan ɗora dutsen Hajarul Aswad a bagiransa, ka tashi ka je ka zama kai ne mai hukunci a tsakaninsu. Wannan ta sa Annabi alaihi salatu wassalam ya tashi, ya ɗauki mayafinsa ya yafa, ya ɗaukar jallansa ya ɗaura. Annabi alaihi salatu wassalam ya sa takalminsa. Ai Annabi kawai sai ya biyo ta wannan hanya, yana tafe, yana tafe, yana tafe. Ai mutanen Makka sun zira ido su ga wane ne farkon wanda zai fara bullowa ta wannan hanya. Ai kawai sai ga ɗan Abdullahi Rasulullahi ya fara bayyana. Ai mutanen Makka ganin haka kawai suka ce, a a a a a a, ai magana ta ƙare, ɗan gidan Abdullahi ne, ga mutunci, ga zumunci, ga karamci, ga adalci, ga shi da ɗaukar nauyin wanda bai isa ya ɗau nauyin kansa ba. Kai, ai Al'amini ne ɗan gidan Abdullahi, mun ji daɗi, mun yi farin ciki ganin cewar shi ne farkon wanda ya fara biyo wannan hanya, wanda zai zama shi ne wanda zai hukunci. Zuciyoyin mutanen Makka sai suka samu nutsuwa. A taƙaice dai Annabi alaihi salatu wasalam yana ƙarasowa suka ce, ya ɗan Abdullahi, kaji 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 abin da yake faruwa. Annabi ya ce ina ƙabilun suke? Waɗannan suka fito, waɗannan suka fito. Annabi alaihi salatu wassalam sai ya kwance wannan mayafin nasa, Annabi sai ya shimfiɗa shi a ƙasa. Bayan Annabi ya shimfiɗa a ƙasa, mutanen Makka suka zuro ido suna kallon wani irin hukunci Annabi alaihi salatu wassalam zai. Ai da suka ga Annabi ya shimfiɗa mayafinsa a ƙasa, sai Annabi ya je sai ya ɗauko wannan dutse na Hajar Aswad, Annabi sai ya zo sai ya ɗora shi akan tsakiyar mayafinsa. A taƙaice Annabi ya ce ina shugaban ƙabila kaza? Ya fito ya ce gani. Annabi ya ce to ya kana. Ina shugaban ƙabila kaza? Shi ma ya ce gani. Annabi ya ce zo nan. Ina shugaban ƙabila kaza? Shi ma ya ce gashi. Annabi ya ce fito. Ina shugaban ƙabila kaza? Shi ma Annabi ya ce fito. Bayan kowanne ya fito, waɗannan shauran ƙabilu kuma Annabi ya ce kowa ya koma baya, kowace tawaga, kowace ƙabila ta koma baya. Annabi ya ce kai kama wannan kusurwar mayafin tawa, wannan ya kama. Annabi ya ce kai ma kama, shi ma wannan ya kama. Annabi ya ce kai ma kama nan, shi ma ya kama wannan kusurwar, shi ma ɗayan ya kama wannan kusurwar. Bayan kowanne ya kama kusurwa ɗaya ɗaya, kusurwa guda huɗu, Annabi ya ce to ku ɗaga. Ai suna ɗaga wannan dutse a mayafin Annabi, Annabi ya ce, ku biyo bayana. Ai suka biyo bayan Annabi alaihi salatu wassalam, sai da aka zo jikin Ka'aba, Annabi ya ce to a ajiye. Suna ajiyewa, Annabi ya ce kowa ya koma cikin ƙabilarsa yana mai alfahari. Wannan ya taho yana alfahari, wannan shi ma ya koma cikin ƙabilarsa yana alfahari. Bayan kowanne ya koma, suka zuro ido suna kallon manzon Allah. Annabi alaihi salatu wassalam ya sa hannunsa mai albarka ya ɗauki wannan dutse ya manna shi a bagiransa. Ai mutanen Makka ganin haka sai zuciyoyinsu suka samu nutsuwa, suka ce lallai Annabi ka tabbata al'amin, ɗan gidan Abdullahi, ka iya hukunci. To Annabi alaihi salatu wassalam ya yi wa mutanen Makka wannan hukunci. Yana ɗan shekara 35 wannan ƙadiyya ta faru. Bayan Annabi alaihi salatu wassalam ya aiwatar da wannan hukunci, ba daɗewa Annabi sai ya dawo ya zo wajen gida wajen matarsa a Sayyida Khadija. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, ya Khadija. Ta ce, na'am ya mijina, menene yake faruwa? Annabi ya ce, ya Khadija, na kalli cikin Maka, cikinta da wajenta, na ga babu wani abun koyi, babu wanda za ka zauna da shi ku yi mu'amala da shi ta kirki. Saboda me? Kowanne ka gani, duk majalisar da ka je sai ka ga ana caca, ko can ana shan giya, ko ana wasu abubuwa wanda bai kamata ba. Ni kuma zuciyata ya Khadija ba na jin daɗin abin da yake faruwa. Ta ce, to yaya kake nufi, me za ka yi? Annabi ya ce, ya Khadija, ina so ne na je na killace kaina, na keɓance kaina, na dinga ainihin wata ibada a wajen Ubangijin Ka'aba. Saboda ita kanta Ka'abar gumaka ne guda 360 a cikinta. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce, idan an shiga Ka'aba, ga Lata, ga Uzza, ga Hubal, ga Manata, ga Ya'uka, ga dai gumaka 360 cikinta da wajenta. Kin ga garin Maka ba abun koyi. Ta ce, to yanzu mijina yaya kake ganin za a yi? Annabi alaihi salatu wassalam sai ce, to ya Khadija, zan je in nemo inda zan keɓance kaina, idan na je na nemo zan dawo in miki bayani. Ta ce, to ba laifi. Annabi alaihi salatu wassalam ya fita daga gidan Asaida Khadija, sai ya je saura ta Hashim. Annabi yana zuwa sai ya tarar wasu fatake sun zo sun yada zango, sun ajiye kayansu da ainihin ababen hawansu. Annabi sai ya fita ya ce nan bai kamata a zauna a keɓance kai ba. Annabi sai ya je gonar Abdulmutallib. Annabi yana zuwa sai ya tarar mutanen Makka an ajiye gunguma gunguman duwatsu, an ɗebo tukwane an ajiye, alamar za a yi dafa-dafa ko wata walima za su yi. Annabi ya ce nan ma bai kamata a zauna a keɓance kai ba. Annabi alaihi salatu wassalam bayan dai ya duba bai samu ba, sai ya yamma da Ka'aba. Annabi sai da ya tafiya ɗan kaɗan, ya ɗan shiga cikin daji kaɗan. Annabi alaihi salatu wassalam sai ya tarar da wasu hajaraini, duwatsu guda biyu, ɗaya yana kallon ɗayan. Annabi sai ya ce to yana ganin a nan ya kamata ne halwata. Annabi sai ya shiga tsakiya, ya ɗauki rumfa ya ɗora a sama. Annabi sai ya shiga tsakiya ya zauna ya ce, kai, idan an taho ta nan za a ganni, ta nan ma idan an taho za a ganni, ni kuma ba na son a ganni. A taƙaice Annabi sai ya tashi ya yaya wannan rumfa. Annabi sai ya gangara ƙasan dutsen, yana gangarawa Annabi sai ya ga wani dutse mai tsawon ƙama. Annabi sai ya gan shi yana da ƙofa dutsen, ai yana da kogo kenan. Annabi yana leƙa cikin kogon, sai ya ga cikin kogon yana da faɗi, amma ta wata ƙofarsa ƙarama ce. Annabi ya tusa ya shiga ciki, yana shiga Annabi ya ga cikin yayi yana, yayi hazo, yayi ƙura, ga ƙwarika iri-iri. Annabi ya koro su, wannan yana da wannan hazo Annabi ya share. Annabi alaihi salatu wassalam sai ya fito, sai ya shimfiɗa mayafinsa a ƙasa. Annabi ya cika da yashi, ya kai cikin wannan kogo, Annabi ya barbaza, Annabi ya dawo sai ya ɗauki dutse, Annabi sai ya ɗauka sai ya ga cikin kogon sai ya ajiye. Bayan Annabi ya gama gyarawa, Annabi sai ya fito daga cikin wannan kogo. Yana fitowa Annabi sai ya ɗauki ainihin sanda guda biyu, ya gindaya ɗaya a haka, Annabi ya gindaya ɗaya a haka, alamar ba a shiga kenan. Annabi sai ya dawo gida wajen matarsa a Sayyida Khadija. Annabi ya ce, ya Khadija, ya Khadija. Ta ce, ya mijina, ya akai? Annabi ya ce, na je na samo inda zan yi wannan halwa. Ta ce, ya mijina, ina ne? Annabi ya ce, kin ga daga nan Ka'aba Zai tafiyar mil 2. A sai da Khadija ta ce ya kai wajen kogon Hira, Annabi ya ce eh, ai nan ma nan ne.